'Yan tawaye masu kashe, zubar da jinin bayin Allah, a yi farmaki akan dukiyar bayin Allah, a hana su zaman lafiya. An yuqattalu, Allah ya ce a karkashe su. E, ba kuna jin 'yan ta'addan ba yanzu har live suna fita? Eh, su ma an karkashe musu mutanensu. A'a, an kori mutanensu. Ba irin wannan dalilan suke kawo ba? Waɗannan da kuke yankawa su suka kashe muku mutanenku? Su suka kashe muku mutanenku? A musulunci idan wani ya kashe maka ubanka, ba dama ka je ka samu ubansa ka kashe. Ba dama mutum ya kashe ma ɗanka, kai kuma ka je ka samu ɗansa ka kashe. Ai wadda ya yi laifi shi ake abin. Wannan jini da yake hannunku na yara da mata da barrantattu, wannan jini yanzu ka iya zuwa ka gaya ma Allah cewa kuma an kashe ku ne yasa kuka kashe waɗannan? Waɗannan da suke hannunku kuke gana musu azaba, kuke karɓan kuɗin fansa a hannunsu, su ne suka kashe muku mutanenku? Ai duk abin da sauƙi tun da akwai alƙiyama. Eh, kuma wallahi ina gaya muku, idan har akwai a cikinsu wadda wai ya ɗauki makami ne saboda cutar da jama'arsa da 'yan uwansa, galibinsu duk ɓarayi ne kawai. Kar ka ɗauka wani abu ne. Ɓarayi ne, kuɗi suke karɓa a hannun mutane. Idan akwai wadda zafin abun da aka mishi ya sa ya ɗauki makami, wallahi kaso mafi yawa zallan ɓarayi ne kawai. Sana'a ce. To amma dai komai ai da ƙarshensa. Duk abin da Turji zai yi, zai yi abin da Shekau ya yi ne? Ba zai yi ba. Ba zai yi ba. Duk abin da Turji zai bi sai abin da Shekau ya yi ba. Ya zama tarihi. Ya zama tarihi. A je zuwa. Dukanmu dai Allahnmu ɗaya. Amma dai abin da za ka tambayi kanka, waɗannan ƙananan yara da ake ƙona su, waɗannan mata da ake ƙona su, ko yaƙi aka fita, yaƙi da ake yi don ɗaga kalmar Allah, ana kashe mata a ciki, ana kashe ƙananan yara.